Rayuwa ta yi juyin da Bilkisu ba ta iya gane ni. Me ya faru da 'yata ne?
Ka yi haƙuri. Ka mai da al'amuranka gabaki ɗaya ga Allah. Insha Allahu Bilkisu za ta wartsake ta kuma gane ka.
Amma Doctor, ki gaya min, me ya faru da ita bayan fyaɗe da aka yi mata?
Ka yi haƙuri. Ni ba zan iya gaya maka abin da ke damunta ba a yanzu. Amma da safe idan babban likita ya zo, shi zai warware mana komai. A yanzu dai mun samu ta koma bacci. To amma ina mahaifiyar Bilkisu?
Bilkisu marainiya ce. Daga ni har ita, idan ɗaya daga cikin mu ya mutu ya bar ɗayan, ɗayan ya zama wari ɗaya shi kaɗai a duniya, ba shi da kowa. Mu biyu muka rage wa juna.
Malam Barde, I'm sorry to say that sakamakon mummunar razana da ‘yarka Bilkisu ta yi a yayin da aka yi mata fyaɗe, lamarin har ya sa ta kamu da ciwon makuwa. Ina nufin ba ta iya tuna komai na daga rayuwarta a baya. Amma hakan ba zai hana ta gane wasu abubuwa nan gaba ba. Saboda haka ka kwantar da hankalinka. Za a iya koya mata komai na daga rayuwarta. Misali, za a iya gaya mata cewa kai ne mahaifinta. Ni Dr. Yakubu ni ne likitanta. Dr. Sabo shine lauyanta. Ƙauyenku nan ne garinta na asali kuma nan ne jiharta.
Doctor, kana nufin cewa Bilkisu ba za ta iya gane waɗanda suka aikata mata wannan laifin ba? Waɗanda suka jefa ma cikin wannan musibar da muke ciki yanzu?
Haka nake nufi.
Possible.
Ba na son na ɓoye maka gaskiyar lamari, Malam Barde. Amma dai za mu taimake ta da wasu magunguna wanda za su taimaki rayuwarta matuƙa gaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa Allah ya jarabce ni da babbar jarabawa.
Alhamdulillah, na yi matuƙar jin daɗi da ka danganta dukkan lamarin ga Allah. Kuma insha Allah mu ma za mu iya ƙoƙarinmu mu ga mun reni ƙwaƙwalwarta har Allah ya ba ta lafiya.
Bilkisu. Yanzu Bilkisun ce haka. Ba magana karatu. Ba maganar lafiyarta. Sannan ba neman hakkinta.
Na san kayi mamakin gani na nan ko?
Ka zo kai arrestin ɗina ne?
Matsala ta da kai riko. Ai wancan magana ta riga ta wuce. Yanzu ya kamata da ni da kai ne mu haɗa kai mu karɓo Bilkisu haƙƙinta.
Me ya kawo ka?
Ah, na zo nan ɗauki statement ɗinta.
Sai dai kuma hakan ba zai iya samuwa a halin yanzu ba.
Saboda me?
Saboda Bilkisu ba ta iya tuna komai na rayuwarta domin memorinta ya rikice.
Duk da haka za mu gaya wa kotu haka. Kuma ka sani yawanci da yawa cases irin wannan na raping yaran ma mutuwa suke yi. Amma duk da haka bai hana mu ɗauki masu laifin zuwa ga hukuma don a hukunta su.
To babu damuwa, sai a je a yi hakan. Domin a halin yanzu ma Bilkisu ba ta razana idan ta ga namiji, kamar yadda take yi a da.
Bari in je in ɗauki statement. Dube ni nan Bilkisu. Me ya cikakken sunarki?
Bilkisu.
Bilkisu wa ake kiran ki a makaranta?
Makaranta kuma? Wace makaranta?
Makaranta da kika yi can wani ta garinku.
Ni ban taɓa yin makaranta ba. Ƙage kawai aka yi min. Ni a nan ne makarantata.
Yanzu za ki gane wani suka ɗauke ki a gona?
Gona. Wace gona kuma? Ni ban san wata gona ba.
Bilkisu, yana nufin waɗanda suka yi miki fyaɗe a gona.
Eh, kamar duka na suka yi ko?
Eh, su. Za ki gane su?
Har suka kashe ni baka zo ba.
Yawwa, za ki gane su ko?
Kakana, ga kuna.
Yallaɓai, ba na tunanin za ka samu wata cikakken amsa daga gare ta fa, saboda halin da take ciki, ina tunanin ko sai dai nan gaba.
Mai girma mai shari'a, a sakamakon shaidar mu ta biyu ba za ta samu damar zuwa kotu domin ta ba da shaida ba, wato Bilkisu Barde, kasancewar tana gadonta na asibiti. Muke roƙon wannan kotu mai alfarma da ta ɗaga mana wannan shari'a zuwa lokacin da ya dace.
Barista Umar, me za ka ce dangane da wannan buƙata da shi Barista Ɗanladi ya gabatar ga kotu?
Mai girma mai shari'a, ni ma na amince, amma ina roƙon kotu da ta ba da belin waɗanda ake tuhuma domin ci gaba da tsare su ba tare da musu shari'a ba, wannan tauye haƙƙinsu ne na bil'adama.
Ko kuna da abin cewa?
Mai girma mai shari'a, sai abin da kotu ta ce.
Ya mai girma mai shari'a, ina jawo wannan kotu mai albarka da cewa wannan laifin fa ba ƙaramin laifi ne ba, da har za a yi maganan beli ba tare da ma wa'innan mutane sun rubuto takarda ba ma. A ce da baki kawai, ya mai girma mai shari'a. Batun ɗaga shari'a kuma, ya mai girma mai shari'a, bai ma taso ba, domin muna da ragowar shaida, duk da cewa ta biyun bata zo ba, ina da ragowar shaidan da zan gabatar, ya mai girma mai shari'a.
Kotu ta amshi bukatuwanka kuma an yi maka izini.
Shaidar mu ta gaba ita ce ta likitan da ya duba ta lokacin da aka yi mata fyaɗe, ya mai girma mai shari'a, da kuma rahoton da ya gabatar a lokacin da aka yi mata fyaɗen, ya mai girma mai shari'a.
A shigo da likitan da ya aiki.
Allah ya sunanka?
Sunana Dr. Shehu Sale.
Dr. Shehu Sale. Kai musulmi ne ko Kirista?
Ni musulmi ne.
To za ka yi rantsuwa da Alkur'ani ne ko za ka ɗau alƙawari?
Zan ɗau alƙawari ne.
Za ka ɗau alƙawari? To ka ɗaga hannunka na dama sama. Ka ce ni Dr. Shehu.
Ni Dr. Shehu.
Na ɗauki alƙawari.
Na ɗauki alƙawari.
Duk abin da zan faɗi a gaban wannan kotu game da wannan shari'a gaskiya ne.
Na ɗauki alƙawari. Duk abin da zan faɗi a gaban wannan kotu gaskiya ne.
Baya ga gaskiya ba abin da zan faɗi.
Baya da gaskiya babu abin da zan faɗi.
Allah ya taimake ni.
Allah ya taimake ni.
Za mu so ka gabatar da kanka a gaban wannan kotu mai albarka.
Sunana Dr. Shehu Sale, babban likita a ƙaramar hukumar Dage.
Dr. Shehu, ko za ka iya tuna abin da ya faru da Bilkisu ranar 2 ga watan Maris?
A wannan rana an kawo ta asibitinmu a halin ciwo jina-jina kuma ba ta cikin hayyacinta. Bayan gwaji da muka yi, sai muka tabbatar da fyaɗe aka yi mata.
Su waye suka kawo ta?
Wasu mutane tare da 'yan sanda.
Ina mai duka report ɗin?
Na baka tuntuni.
Amma ta yaya za ka iya gane shi?
Eh, zan iya ganewa saboda akwai sa hannuna a jikin shi.
Ga wannan, shi ne?
Eh, shi ne.
Ya mai girma mai shari'a, ina son in gabatar da wannan a matsayin shaida.
Dr. Shehu, ko sakamakon bincikenka ya nuna cewa waɗanda ake tuhuma su ne suka yi wannan yarinya fyaɗe kamar yadda kai ka ce?
Aikina shine kawai in tabbatar da abin da ya same ta, kuma na tabbatar da cewa fyaɗe ya kai mata.
To kenan ba za ka iya gane su waye suka mata wannan fyaɗen ba kenan.
Eh, ba a to da eh to ba su zo tare da su wanda suka mata fyaɗen ba. Shi yasa ba zan iya tabbatarwa ba.
Ya mai girma shari'a, a sakamakon shi wannan shaida ba zai iya alakanta bincikensa ba akan waɗanda ake tuhuma. Ina roƙon kotu da ta yi watsi da wannan shaida, saboda kowa zai iya zuwa ya bincike akan kowa. Misali, da girmama bisa wannan kotu, Ana iya kawo sakamako a ce alƙalin wannan kotu shi ya aikata wannan mummunan laifi, wa iyazu billah.
Waɗannan kalamai ne na ɓatanci kuma cin fuska ne, bai kamata a yi wa kotu irin waɗannan kalaman ba, ya mai girma mai shari'a.
Ya mai shari'a, wannan misali ne kawai na kawo. Abin nan zai iya faruwa da ni, da kai, da duk sauran jama'a gaba ɗaya. Muna roƙon kotu da cewa mu ba mu yarda da wannan a matsayin shaida ba.
Ko ma dai menene, ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai albarka ta karɓi wannan rahoto da likita ya kawo ya zama shaida. Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Kotu ta karɓi wannan takarda a matsayin shaida wanda ta yi mata alama da A. Sannan kotu ta ba da umarnin da a zo mata da shaida na biyu don ci gaba da wannan shari'a kafin zama na gaba. Don haka muna kira da masu ƙara da su yi ƙoƙarin gabatar mana da Bilkisu don ba da shaidanta a wannan rana. Don haka kotu ta ɗage wannan zama har zuwa ranar 17 ga watan 9, 2013 don ci gaba da shari'a.
Yanzu ya za ku taimaka min Bilkisu ta dawo hayyacinta kafin ranar da za a koma zaman kotu na gaba?
Tabbas halin da ake ciki abin damuwa ne, amma ina son ka sani cewa ciwon da ke jikin Bilkisu ya fi komai muhimmanci.
Gaskiya ne, wannan shi fi dacewa.
Akwai abin da ke so ku gane. Yaran nan fa bai kamata a ce sun aikata abu ba tare da an hukunta su ba. Idan har ba a hukunta su ba, ina tabbatar muku da cewa ba fa za a zauna lafiya ba.
Kana da gaskiya.
Yanzu da a ce ɗana ne ya aikata wa ‘yarsa irin wannan abin, ai tuni da ma an gama shari'ar. To akan me ni ‘yata ba za a nema mata haƙƙinta ba?
Kana da gaskiya. Kuma mu ma insha Allahu za mu taimaka. Za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu. Amma ina son ka ƙara haƙuri da dangana. Ka ji ko?
Yanzu akwai wasu magunguna masu ƙarfi da nake so a rubuta maka, waɗanda suke taimakawa wajen ƙwaƙwalwa ta daidaita. Ina son ka sayo su ta yi amfani da su. Sai dai magunguna suna da tsadar gaske.
Komai tsadar su, a rubuta min, zan nemo su in Allah ya yarda.
Malam Barde.
Na'am, dakta.
Me ya kashe maka jiki ne haka tun daga muka maka maganar siyan magani?
Dakta, gaba ɗaya kuɗina ya ƙare. Kuɗin da na tanada saboda yi mata registration na jami'a ya ƙare a wannan ɗawainiyar. Haka zalika ɗan abin da na tara mana aji duk sun ƙare. Ba ni da kuɗi. Kuma ba zan iya zuba ido na kallon Bilkisu a wannan halin ba.
Hakika wannan abin tunani ne. To amma me zai hana ka tambayi abokinka lauyan nan wanda ya tsaya muku akan shari'ar ku?
A'a. Yanzu haka ma taimakon da yake mu ba biyan shi nake ba. Malamin makaranta ne shi. Ba wani albashi yake da shi mai tsoka ba, balle har in ƙara ɗaura mai wani nauyi.
Gaskiya kam haka ne. Kuma baka da wata kadara da zaka iya siyarwa?
Gona ta ce kawai ta rage. Da ita nake samun mana abin da za mu ci duk shekara. Sannan kuɗin fanshona kuma da shi nake amfani in mana cefane sannan biya kuɗin makarantar Bilkisu. Amma akwai Alhaji Marwa, yana so ya siyi gona ta, kuma ina ganin zai siye ta da tsada.
To ka siyar masa mana.
Shi ne mahaifin yaran da ya aikata wa Bilkisu wannan ɓarna.
Na ji daɗin wannan kalma da ta fito daga bakinka. Duk da yake dai na san dalilin da ya sanya kake so ka sayar da gonar. Kana so ne ka sayar da gonarka don ka yi shari'a da ɗana. To zan amince in sai gonarka ne idan kai ma ka yadda za ka jin shari'a da kake da ɗana.
Kana nufin in zuba ido ina kallon waɗanda suka tagayyara rayuwar Bilkisu suna yawo a cikin gari cikin lumana?
To fa ka sani, yadda kake son ƴarka haka nake son ɗana. Yanzu haka na san kana neman kuɗi ne domin ka ceto ƴarka sannan ka ɗauki ɗawainiyar shari'ar da kake yi da ɗana. Wannan ni kuma hakan shine zai kai ga halakar ɗana. Me zai hana ba za mu yi wata maslaha ba? Ka janye wannan shari'a da kake da ɗana, ni kuma in ɗauki ɗawainiyar ƴarka har Allah ya ba ta lafiya.
Wallahi Alhaji, ba zan saraya hakkin Bilkisu ba, sai na nemi matakinta wallahi.
Kaga wannan taurin kai naka? Ina tabbatar maka zai haifar da abubuwa guda uku. Na farko, za a ɗaura ɗana, na san da wannan. Na biyu, za ka tsira da gonarka, duk da kana tutiyar ka fi son ‘yarka fiye da komai a duniya. Sannan na uku, ‘yarka za ta mutu.
Ƙarya kake Alhaji Marwa, ƙarya kake, ‘yata ba za ta mutu ba.
Waye? Wa kuma za a kashe?
Bilkisu, kin ga ki kwanta da hankalinki, kin ji? Ba za ki mutu ba, kin ji? Ki kwanta da hankalinki kuma bacci. Ba zan wulaƙanta kaina na je gurin wannan mutumin na sai masa da gonata ba.
Sayar da gonan nan ba zai gagara ba, amma kada ka yi wa Alhaji Marwa tallanta.
To ya zan yi kenan? Babu wanda ya sai ta da daraja in ba shi ba.
Abin da nake so kawai a je a yi tallanta. In aka yi tallanta zai biyo da kansa ya zo, domin yana da buri a ciki.
Da tarbiyya iya iyawa, yana santa dan so ba sa rabewa. Wataran ana nan rana ta tahowa, waɗansu suka zo ƙudirin suka rushewa, sun ɓata.